Jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Yanzu ba rayuwar da ce kake yi ba, yanzu ka sake wani sabuwar rayuwa ne.
Aisha, rigima.
Ba rigima ba ce. Ya kamata ka fahimci cewa yanzu fa kana rayuwa ce a wani duniya na daban. Saɓanin wancan rayuwar da kai a wancan duniyan na goraye.
To amma Aisha, wannan wata duniya ce?
To ai wannan duniyan da muke ciki, duniya ce mai harafin A square, wato Ahmad da Aisha. Wannan duniya kuwa babu wata ƴa mace da ta isa ta shigo shi, sai dai ƴan uwana.
Aisha, ni ƴan uwana fa.
Me kace?
Abin da kika ji na faɗa. Kinga Aisha, ba zan iya da rigimar nan taki ba. Bari in je in watsa ruwa in shirya. Hope my breakfast is ready.
Yes, it's ready.
Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.
Yawwa, alhamdulillah.
Mai aiken idaniya.
To gashi, na gode, Allah ya saka da alheri. Wallahi ka ansa kuɗinka.
A'a, wallahi kawai na mutu ne kawai ba.
To ba dai sadaka ka bani ba.
Allah sarki. Wannan baiwa Allah, wallahi ba na faɗa bane dan tsayin ba ta mutu ne wallahi. Kawai ina tausaya ne wallahi.
Tausayi kuma kaga malam, ansa kuɗinka, wallahi kuɗin nan ba abin da za su ƙara min.
Wallahi ba kawai tausayin da kawai halin ba wai wani abu bane. Allah ki.
Haka da halin da nake ciki kaddara ne, amma ni lafiya lau nake gashi. Ka ansa kuɗinka wallahi. Hello Asma'u. Wai wallahi ina asibiti har yanzu. Kin ga duk sammakon da na yi amma na tarar da mutane.
Ai mun dai zuba a ƙarshen asara ne ga 'yan mata, ai mun ba yanzu maka suwa ba, mun riga mun saba.
A shi zan ga zuban ka kwasar da kai na bana ka so ka ƙwace da uwar adashin. Allah ne ma gidan dogo.
Ai wani kawai abun ya nake gyawa. Ita kuka ta hauka yarin nan ta ɗauka wai fa wai ni wai san da wai. Wai ba nake yi. A rana sai ta kira ni a waya sama da su 50 ba. Na rantse ma da Qur'ani. Ai daga ƙarshe ni blocking number ta ba ni.
Lalle yarinyar nan mentality ɗinta ya kai. Yanzu ita da azanta akan ta kamar kula mata.
Ita na wani ta ɗauka da auren ta da an ga mata shashan gani.
Ba ta da hankali.
Idan waye ta
To kai yanzu ina muka dusa, ina kawai jiya na kake
A ka san dai ba za su yi.
Na sani.
Yawwa. Ka ji can da wacce gida. Eh, ko mu za su yi. Allah. Na ga gittawansa.
In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma.
Mama, kin ga tun ɗazu ban zo ba ko wallahi Umma ce ta sani wani abu. Shi yasa sai yanzu kika ga na zo.
Allah sarki Asma'u, ba sai kin wani wanke kanki ba. Na san ba ƙaramin abu ne zai hana ki zuwa ba.
Haka ne Umma, yanzu kuma fa na kira ta a waya na ce mata zan zo gidan, ta ce min in bashi kawai ba sai na zo ba.
Eh to ni ma na fi son ki jira ta ɗin saboda kar ku zo ku samu saɓani a hanya.
To shikenan Umma, yanzu na san akwai ɗan wani abu yau so nake in maye miki gurbin ƙawata.
A'a, ba abin da ya rage.
Ba wani aiki a gidan nan, ki zauna abinki ki kallo.
Umma kenan ba kya so dai in sha wahala. Ai na san ba za ki rasa wanke wanke ko wani abu a kicin ba, bara na je na yi miki.
Kai Asma'u.
Bari in je Umma.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka.
Kawo hannunka. To, shafa a jiki.
Bare in abin ya
Ikon Allah. Lokacin da ban yi aure ba, kawai rayuwata nake yi gaba gadi.
To ai ɗan adam baya cika babu kamshi.
Gaskiya ne Aisha. Aisha, kina son kamshi a rayuwarki. Shi yasa in nazo gidan nan wallahi ba na son in fita.
To ai kamshi ai duniya ce. Me ya amfanin macen da bata turare gidanta da turaren kamshi?
Wannan gaskiya ne mai.
Wallahi in gaya maka kullum in na kalli fuskan ka ƙara kyau kake yi.
Allah mai.
Allah kuwa. Mai, ka san me?
A'a, sai kin faɗa.
Jamila ne suka kira ni. Sun ce mun wai gobe za su shigo tunda dama tunda aka yi biki ba su zo ba. To za su zo su ga ɗakin amarya.
A to ai dama abin da ya kamata kenan. Ai ya kamata a ce su zo. Tunda aka yi biki a ce ba su zo sun ganki ba. Ai ya kamata a ce sun zo ai.
Amma fa in sun zo fa ba za su ganka ba.
Haba mai. To me yasa?
A'a, na me? Wurin ka suka zo ko wurina suka zo? Ni fa kaga, ni fa ban yarda wata ƴa mace ta ga fuskan mijina ba fa. To ni dan masifa ma ni kaina ban yarda da kaina akan mijina ba. Ballantana wata ta ganka. A'a ba wannan maganan ina.
To yanzu fi sabilillahi mai. Ai ni ban ga wani laifi ba. Ƙawayenki ne fa. Ai ba laifi dan sun zo mun haɗu mun gaisa ai.
Allah ba za ka gansa ba, ba za su ganka ba.
Naji ni ba na son wata fitina. Allah ya kai mu gobe.
Amin. To yanzu ina za ka je?
Eh, zan ɗan je falo mana in ɗan zauna mana.
Za ka je falo ko za mu je falo?
Aisha, tare za mu je? Ai to ai na ga baki wanka ba ai.
Ah, to dan ban yi wanka ba, wanka na kwata-kwata minti nawa ne? Neman wuri za ka ka zauna ka jira ni in shiga in watsa in fito.
Ai, shikenan. Bari in zauna amma Aisha.
Nemi wuri ka zauna bakin gado ka jira ni.
Ikon Allah.
Haka kawai.
Ai shikenan.
Ina na aje abin gabba sana ma.
Ba mamaki ki ja mun magana Allah a ce mijinta ce wallahi.
Ai mijin kanta ce ne kai ba ma mijinta ce ba ne.
Naji a zauna lafiya haka ne.
To shikenan, ki jira ni insha Allah na kusan dawowa.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma.
Subhanallahi.
Lafiya?
Ya za a yi daga shiga na ciki in kama ruwa kuma na dawo waya na babu a jaka?
Ko kin zo da ita? Baki manta ta ko a gida ba?
Haba baiwa Allah. Ya za a yi kice min na manta ta a gida bayan zuwa na nan ma sai da na yi fikin kwal.
Ki dai tunani zai iya yiwuwa kin barta a gida.
Ba zai yi ba wallahi. Wallahi wallahi ba zai yiwu ba. Dole a fito min da wayata a wurin nan. Ya za a yi daga Musa ya kusan nan in nemi waya a rasa daga shiga na cikin nan wurin?
Kai, hayaniyar me nake ji haka?
Baba, daga shiga na ciki fa kawai wai fitsari zan yi fa. Na ajiye jakana a nan da wayana a ciki amma na neme shi na rasa. Kuma ba mu da yawa dai kana gani a wurin.
Daga mu sai mu a gurin nan, ba wanda ya shigo gurin nan. Don haka caji za a yi har ni a caje ke ‘yata, caje caje wannan jakar taki.
Baba, ni ba komai a jakata.
Caje caje.
Gashi nan hulana ne a ciki sai ATM ɗina, kati na, ba komai, gashi nan ba komai a cikin jaka.
To tashi tashi tashi. Ke caccaje jikinta har kayin duk dudduba.
A ina zan sa miki waya? To a ina zan sa waya? Lallai kam.
‘Yata, caje taki da jakar caje. Ko ni fa har ni fa sai an caje.
Ba komai a cikin jaka.
Eh, buɗe dai ni ma caje ni za a yi. Jakar nan sai ta fito a nan mu ya mu a nan a nemi jaka a rasa.
Ga wayar tawa baba?
Wayata ce. Barauniya kawai. Kin ce wayan baya a cikin jakanki, amma ya aka ya fito daga cikin jakanki?
Wallahi ba ni na ɗauka ba baba, wallahi ban ɗauka wayan ba, a cikin jakana kawai na ganta.
To kina nufin waya za ta ɗauki kanta ta sa a cikin jakanki ne in ba ke kika ɗauka ba?
Yi haƙuri, kwantar da hankalinki. Irin wannan ya taɓa faruwa a kaina. Ba ni na saci abu ba, aka saci abun aka samun a aljihuna. Aka ce ai caje, aka yi caje aka samu abun a aljihuna, kuma ba ni na sata ba. Wannan ita ta saci wayar. Ta sata daga wannan jakar, ta sa a wannan jakar. Ina kalin ku, security nake a nan gurin.
Ai ko ba yanzu ba, kin ga dai na yi sammako, amma wallahi har yanzu akwai mutane sosai. Ina ina ne? Ai, kin san mama dai ba waki wanke wanken nan za ta yi ba.
Dan Allah yar uwa, ki haƙuri ki yafe min bisa zargin da na yi miki.
Babu komai tunda Allah ya bayyana gaskiya.
Na gode.
Haka ne kam. Allah ƙara rufa mana asiri. Amin.
Baba dan Allah ka yi haƙuri.
Ba wani haƙuri yin zaɓi, ki ɓata min aiki na kuma ki ɓata mana sunan asibiti, ki satar a nan.
Dan Allah baba. Dan Allah baba ka yi haƙuri. Dan Allah.
Tahi mu tafi, sai na kira 'yan sanda sun tafi da ke.
Baba dan Allah ka yi haƙuri.
Tashi mu je mu bake kin ji ko? Mu je. Hello.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai.
Sane da ƙoƙari. Sai da na ce ki bari in taya ki aikin nan, amma kwata-kwata kika hana, kika ki bari.
Ba za ka gane ba ne.
Ɗawainiya mai hana a waiwaya,
To ai haƙƙina ne in ɗauki duk wani ɗawainiya taka.
mai aiken idaniya.
Charkwaɗi. Ai daɗi sosai.
Kana nufin ya yi daɗi sosai?
Wallahi daɗi sosai.
To yanzu da wanne ma za ka fara?
Kinga, ni bani da wani zaɓi. Duk abin da aka bani zan ci. Ni dama ni zaɓi na ɗaya ne, Aisha ce zaɓi na kuma na mallake ta. Don haka ni yanzu ban da wani zaɓi. My Aisha, the queen of my heart.
To ai nauyina ne in dafa maka. Sannan kai kuma nauyinka ne ka fita ka je ka nemo mana. Kaga kowa kenan da mazauninsa.
Gaskiya ne, kinga, zuba mun dan Allah, ciki na ne yake ta wani abu yana kullum na Allah zuba.
Kaga bar wannan jus ɗin haka nan. Saboda kar ka cika cikinka da jus ɗin kuma yanzu ka zo ka kasa cin abincin kuma sosai.
Aisha, gaskiya kin fiye surutu, bari mu zuba da kaina.
A'a, tsaya ka gani.
Ok, bari ina zuwa tukuna, zan kira back. To. Yanzu nurse take bani labarin abin da ya faru. Amma don Allah ina so ki yi haƙuri.
Allah sarki, ya wuce wallahi, babu komai.
A'a, ikon Allah. Gaskiya samun mace a wannan zamanin mai irin a zuciyarki zai yi wuya. Saboda baki damu da duniyar ba. Na ga kina da saurin hawa kuma kina da saurin sauka.
To ya zan yi? Ƙaddara ta ce ta zo a haka, Allah ya rubuta min sai na yi rayuwa a asibitin nan. Duk yanda ƙaddararka ta zo sai ka anshe shi hannu bibbiyu.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah. Damun kwana 2 ne ƙafar sai ta dinga min ƙaiƙayi sosai, in dinga ji abu kamar yana tsunguli na, shine na ce to bari in zo in maka bayanin yadda nake ji.
Allah sarki. Gaskiya ne. Kin san alamun warkewa kenan, alamun samun sauƙi. Shi wannan ƙaiƙayin dole zai dinga zuwa idan abu ya zo ƙarshe. So amma saboda wannan ƙaiƙayin zan rubuta miki wasu magunguna, akwai na sha, akwai na shafawa. Idan kin fita akwai famasi sai a baki. In ya so idan kika je kika yi amfani da su, yanayin da kika ji sai ki sanar min.
To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To wayya mama.
Ah, Dama ce in gaishe ka sosai.
Allah sarki mamanmu, da Allah ki ce ina gaishe ta.
To, na gode. Na gode.
Na gode Maryam. Maryam.
Wai nan kaman damba kake yi da kazan ne?
Ke dai bari. Ba dole in ci ba.
Ai da na sani ma. Da tun daga ciki ma na zubo maka yaji a gefe.
Ban na haka kawai.
To ka dai ci a hankali. Jessica kuma? Wace ce Jessica?
Da Allah, sakatare wajen aikinmu ne fa. Kuma ba ma musulma bace ba, ita ce abokiyar aikin nan namu da nake baki ba.
Ina ruwa na to da ba musulma ba, kai ka san wannan. Bata san kaya aure ba ne? Eh? Ko ba gaya mata kaya?
A mai ya raka?
Bige ka a wurin. Ke yar iska, karamar yar iska, karamar yar bariki. Za ki dinga kama kina kiran mun miji a waya, to bari ki ji in gaya miki. Mijina ba irin wa'annan 'yan iskan mazan ba ne da suke muku amfani. To bari ki ji au Allah, to bari ki ji in gaya miki daga yau. Idan kika sake kiran mun miji a waya ko wallahi sai na miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Yar iska a shawon banza kawai. To an gaya miki mijina irin 'yan iskan mazajen nan ne da suka da zan fasa ma baki wallahi. Kina ji na?
Bai dace ki haka ba dan Allah. Mai na san dai zagi ba da biyu in ki ba ne, ai bai dace ba ki ma abin da yake nema ki, dan Allah ki bari.
Au kana so ka nuna min ka goyi da bayanta ne? Da har kake cewa wai zagi ba ɗabi'una ba ne?
To ai bai dace ki dinga narkawa irin mutane ashar ba, ai ba daɗi. Haba dan Allah.
Ka goyi da bayanta kenan.
Ni ba haka ba.
Ga wayarka.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya mai jimirin wuya.
Mai, mai, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban san wannan magana da na gaya miki za ta ɓata miki rai ba. In har na zama sanadiyar zubar hawayenki, wallahi ba zan yafe wa kaina ba. Dan Allah ki yi haƙuri Aisha.
Wallahi baka san yadda nake ji a raina ba ne. Idan har na ga wata macen tana ƙoƙarin tunkaran ka ta kusance ka ko kuma ta kira ka a waya. Ka ji yadda zuciya na yake tafasa ne, wallahi ji nake kamar an zuba min garwashi.
Aisha, Jessica ce fa 'yar wajen aikinmu. Ta kira ni ne ta ce za ta zo ta ga gidan amarya tunda bata samu damar zuwa biki ba.
Kutumar uba. Ta zo gidan nan. Ta zo gidan nan. Gangancin da za ta yi kenan na ƙarshe. Wato zuwa za ta yi kenan ta ga abin da ba a kawo min ba sai ta je gidansu ta ɗauko min kenan ko? To billahi lazi barka ji in gaya maka. In ba a kai ni prison ba to kai za a kai ka, saboda kai ne za ka yi sanadiyan da zan ɓare ma yarinyar mutane kai. Ta kuma zo ta gani.
To amma mai kin san ai ana a al'ada ana dan zuwa a ga gidan amarya a ga
Al'ada. To dole ne sai wata daga wurin aikinka ta zo gidan nan? To ni ban yadda ba. Ban ce kowa ta zo daga wurin aikinka ba, ta bar shi bana so.
Shikenan mai, ba komai. Komai ya wuce tunda shikenan kin zama sanadiyar rushewa al'ada a cikin al'umma.
Al'ada addini ne?
Mama kin ga halinta ko? Har yanzu bata dawo ba.
Dama ta sani jiran ki ta yi. Tunda dama daɗewar ta yi gudu gashi kuma yanzu ɗin ma ta daɗe.
Wallahi kan mama.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Kin ganta ko mama sai yanzu. Maryam lafiya? Ya na garan ki a ɓace, me ya faru?
Ba komai, na ce muku ba komai, kawai wani abu ne ya faru, kuma da yake bani da haƙƙi, Allah ya bayyana gaskiyansa.
Maryam kenan. Ban san ranar da zaki daina wannan zurfin cikin naki ba.
Kinga, Maryam, Da ni fa da mama duk ba mutanen da zaki ɓoyewa wasu abubuwan ba ne ba. Ki faɗa mana ko dai kin an samu matsala ne a asibitin nan ne?
Na ce ya wuce ai.
Ya wuce kuma kika shigo gida ranki a ɓace?
Wallahi ya wuce. Kin san kasafin sata da ƙage ba lokaci ɗaya yake cirewa a zuciyar mutum ba.
Sata? Su waye suka yi miki kasafin satan?
Wani aka masata a asibiti. Sai wani ya ce a duba jakata, wanda ya ce a duba jakata ashe shi ya ɗauka waya ya samu. Ana duba aka gani a jakata. Amma da yake bani da haƙƙinsa Allah ya bayyana abin a wurin. Ashe shi ya ɗauka ya samu a jakana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin mama. Kina buƙatar wani abu ne in shiga in ɗauko miki?
Ko me na samu zan ci.
Abokina, ina da wani roƙo da nake so a gurinka ko kuma na ce alfarma.
Roƙon kuɗi ko neman aiki?
A duk ba ɗaya. Akwai wata baƙuwa ta da za ta zo daga Yola ne da Allah ina son ba damuwa ka ban ɗaki ɗaya cikin ɗakin gidanku.
Kai, lallai ma wannan baka ɗaki a gidana. To ai ko ni ba na kawo mace gidanmu. Balantana ma wani ya kawo min ni mace wai cikin wannan ne gidana. Abdul, ba shi labari.
Wannan haka yake.
To amma kana fa da gida, mahaifinka ya mallaka ma gida, duk wata dama da zaka taimake ni kana da ita.
To kai me naka ne wai? Eh? Yanzu kawai sai ya zamana cewa dan gidana ne wannan kurin sai ya zamana cewa na ɗauko mata ina kawo su cikin gidana. To ai da ina yin haka, ai da ba ƙaramin matsala zan shiga a cikin rayuwata ba. Irin matan da na nema ai za ga ba ma mai iya neman su. Shi sa kurin ni in na nemi mace kurin ta tafi can ta san musamman a wani wuri ba ma na so ba ta saba sanin inda ma ni nake ba.
Na fahimci karatun. Wato ashe ni zargi nake ma kaina ma kenan. Wato ni da nake barin mata suke zuwa unguwar mu san unguwar mu san gidanmu, ashe ni kawai ni shirme ma nake kenan.
Ba ma ƙaramin kuskure ba kuwa. Ai ba ƙaramin kuskure ba ne za ka yi a ce kana namiji kana da 'yan mata daban-daban su san gidanku inda kake kwana. Ai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuskure ne babba ka bari a san gidanku. Shi yasa ni duk matan da na nema za ka ga ba ma mai iya neman su. Can nake zuwa ne harkokina in na gama su gaba in yi gaba ba ma wani wanda ya sani da yake taɓa ma wani wai ko ya gansu ko su zo gidana ko nema na ko wani abu. No, Allah sauƙi ba na yin wannan.
Haka wannan shi ake kira da taku. In ba ka da taku kuma sai a tattake ka.
Ai wannan shine akwalar taku kenan.
Baby, dan Allah ka je ina zuwa.
Kina zuwa? Kar ki ɓata lokaci.
Baby, minti 2.
Akwalar taku kenan. Ai wallahi ba ƙaramar da kai ina.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.